Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka ba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe Lantana?
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Kai, Allah na Allah kai. Allah ka.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Wallahi ji nake kamar kar in fita. Da ba din dan wannan dan azalzalar ba da kwata-kwata zama na zan yi a gida.
Mijina kenan, ni kaina in ba dan zan fitan nan ya zama dole ba. Da ba zan bar ka ka fita ba, saboda yau Lahadi ina buƙatar mijina kusa da ni.
Hmm. Gaba ɗaya Amina kin mamaye. Kisan ma gaba ɗaya ina jin na ma manta da makullin mota ta. Ni gani nake idan na saki wata ran ma fa za ki samu manta kaina.
To ai haka duk wata mace ta gari ya kamata ta riƙa yi. Kuma ba zan taɓa barin ka ka manta abu mai muhimmanci ba saboda shi yasa na ɗauko maka gashi nan na ɓoye. Gashi.
Na gode. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Mata ta gari. To yanzu dai rakiyar daga nan zai. Ba na so ki. Ba na so ni gani.
To ai baka sani ba. Idan dai ina kallon ka bana ganin kowa a gabana.
Ta za a fara koɗa ni.
To
Sai dai ya zama dole.
ya sani ni ma haka ban san ka fita sam.
Ai na sani dama. Tana can ta kannaɗe ka ta dame ka da surutu. Kai kuma ka biye mata sai hira kuke. Ni kun banna a waje. To ai ni mu mun ga tattabara ma sarkin aure. Bayan kuma ka san muna da abubuwa da yawa da za mu yi. Sannan garin nan yanzu ba gadiri ba.
To dan Allah ka ga laifina? Dan na rako mijina? Ai dole in rako mijina saboda ina son shi. Ka gane? Kai ma ka yi zuciya ka yi auren nan. A daina maka gori ba abin da ka ajiye sai kullum sai yawan ƙorafi.
Kin ga dakata in tuno masa da tsohon tarihi. Na farko, kai dan uwana ne, domin kai abokin wasana ne. Tare muka yi makaranta.
Dole lokacin jaka kake riƙe mu. Gashi mun girma, muna kasuwanci tare. Kuma duk a cikin yan uwana ba ni da amini. Kai kuma kusan ce ma ni yanzu ba ni da aboki kamar ka. To amma fa ka sani a yanzu na yi ma tazara. Tazaran da na yi maka kuma ya kai nisan shi kamar tsakanin sama ne da ƙasa.
Kai, kai, ni dai na gaji da wannan ƙorafin naku. Abin da zan yi kawai shine zuciya zan yi na daure na yi auren nan. Ko na huta da wannan ƙorafin naku. Wannan dalilin fa shine ya sa na bar gidanmu da zama na koma gidan kawo. Ko zan huta. Saboda su kansu su Hajiya ma sun dame ni. Aure dai, aure dai, aure dai, kai.
Ai kwa da kayi zuciya kayi auren nan ba wanda zai kai ni farin ciki. Shikenan da na samu ƙawa ko? Dan Allah kai wannan zuciya ka daɗa masa gori mijina.
Tom, yanzu me zan fara yi?
Yauwa, yanzu kai magana. A nace za mu fara zuwa kasuwa, mu fara zuwa cikin gari mu gaida Hajiya ko? Daga nan sai mu wuce kasuwa, mu duba mu ga ko sun kawo kayan nan. Kaga kuma ba mu da isasshen lokaci, ga garin kuma hadiri wallahi, kuma ni ina tunanin fa anya za fa muka iya duk kaiwa dare ma fa.
Dare? Dan Allah mijina ni kan kar ka daɗe.
Ki haƙuri, ba za mu kai ba.
To ya zan?
Ka je mana da Allah ka tafi ka ba mu wace.
To ai shi.
A'a wallahi ba inda za ni, duk magana za a yi duk bai isa ba wallahi, ka gama ku gama mu tafi, ba inda zan.
Shiga auren ma'aurata?
Eh, na ji komai.
Mu gama tattaunawa.
To mu je mu je.
To.
Sai na dawo.
Ni nan na ina bin ku zan bi.
Zan yi misin ɗinki.
Ni ma zan yi misin ɗinka, mu je ni ka raka.
Assalamu alaikum. Canza. Yana kana muzurai ne idan ba za ka canza ba ka ban kayana. Wai waye ce kar kai aure ne tun farko? Eh? Ai ba ni nace kar kai auren ba. Kuma tun da yau kwana ya kama ka a gidan nan to fa sai yadda ka gani. Za a yi?
A'a.
Fara bashi, fara bashi.
In fara bashi.
Fara bashi.
Ka amince?
Sai ya sa madara.
To gashi.
In an ce ma na sha ba madara, ni madaran ma ba na sha. Sai na sha ma madara ma ba shi kenan ba.
Ya haƙuri ka sha. Bar wa mijina ya shanye. Ina buƙatan ya sha madara.
Kai.
Ka ƙona ni. Ka san ka ƙona shi ni ne da jin zafi. Ya za ka ƙona mu miji komai ba za ka yi a nutsa ba kenan?
Maganar da muke ta yi da shi kenan. Ni ya na ma fara gajiya, amma dai yanzu kamar dai akwai misalin da zai ba da kai bori ya hau. Da shi kenan. To, I love you too. Bye.
Ka gani ko? Ai ko don wannan abun naku zan yi auren nan na huta. Auren nan dai zan yi shi na huta. Ni yanzu bari shiga in dan wanke fuska ta sai mu wuce.
Ka yi wanke fuska ko ka yi wanka.
Wani
Dining seat ka zauna? Wa ya faɗa maka cewa ana zama a dining seat ba tare da an wanke fuska an yi brush ba?
A'a. To ai na ga na yi sallan asuba. To bayan sallah da na yi in na tashi ai sai zo gurin karyawa zan zo. Ni yunwa nake ji.
Kai wa ya faɗa maka cewa dan ka tashi ka yi sallan asuba kenan sai ka zo ka ɗale min dining seat ka zauna kai za ka yi breakfast? Ba zai yiwu ba. Bari ka ji in gaya maka. Sallah ce kaɗai idan mutum ya tashi daga barci zai iya idarwa ba tare da ya yi brush ya wanke fuska ba. Saboda haka kaga tashiwa za ka yi, ka je ka wanke fuskanka, ka yi brush, ka kimsa jikinka, sai ka samu guri ka zo ka zauna ka yi breakfast.
Kai, kai. Gaskiya kin fiye tsari wallahi. A'a, to da kike maganan zan yi brush. Da brush din zan ji ko kuma da yunwan da take ciki na? Ki bari na ci abinci na na koshi sai na je na yi brush din. Kuma da kike magana wanke fuska, ai in zan fita kasuwa zan wanke fuskar ta. In ma ta ɗauro ma na fita haka ba wani abu.
To ga dai ruwan zafin nan, ba baka shi zan yi ba. Idan ka tashi ka je ka yi brush ka dawo sai na baka. Idan kuma ba haka ba.
Wallahi na ci biredi mu je duk abin da zaki miki na Alƙur'an. Wallahi na ci. Mutuwa kike so na yi?
Salim, me zan gani yau?
Hmm?
Salim, Salim, dakata. Ina za ka tafi haka? Ai tsayawa za ka yi ka kimsa jikinka kafin ka fita ko? Ai tsayawa za ka yi ka kimsa jikinka. Haka kawai daga fitowarka a wanka sai ka nufi waje? Haka ake yi?
Kai, kai. Salma, kina da matsala. Shikenan. Na shiga toilet. Na wanke hannuna? Ban wanke hannuna ba. Babu abin da ya dame ki. Cikina ne ko kuma jikinki? Na ce jikina ne ko kuma jikinki?
To ai idan kana yin haka ba kai kaɗai za ka cutar da kanka ba, ni ma da nake tare da kai sai ka cutar da ni, hakan wallahi bai dace ba.
Na gani, na ji, to bari in gaya miki. Ko malama tsafta ce ke, ya kamata ki ƙyale ni haka. Kin gane ai, idan kuma ba haka ba, zan yi maganin ki.
To bari ka ji in gaya maka, kafin ka fara magani na a cikin gidan nan ni sai na yi maganin ka.
Iye?
Dan ba zai yi ka zauna ka toye min.
Assalamu alaikum. Ana ta sallama, ana ta sallama, babu wanda ya ansa. Shi yasa da na gaji na ce to ni bari in yi wa kaina iso. Kuma ina ta kiran ka a waya ba.
Hankalinka duk yana kan kallo ba.
To ya dawo jin kari.
Yau wato ai shi ne. Kaga har yanzu na ga ba su zo ba.
Wallahi. Ni ma na gaji da jira. Da ina ma tunanin kawai ko in fita ne saboda ina so dama in je in gaida Hajiya. To in na je kawai in suka zo wataƙila sai ki kira ni saboda ni kaina na gaji da jira. Ko?
Hakan ma yayi tun da Hajiya za ka je ka gaida.
Ko za ki je ne?
Mu tafi tare?
Ah, ai na san ki da shagwaba. Na san ki da shagwaba da kun hulata sai na shirya.
To shi.
Ah.
Kaga sun ƙara so kai halaka.
To, sannun ku da zuwa.
Sannan ku da zuwa.
A'a, ga amarya ga ango.
Sannu da zuwa. Zo ki zauna.
Sannun ku. Amarya, amarya. Sannu da zuwa.
An yi abin kirki. Sannun ku da zuwa. Amarya kenan an sha ƙanshi sai wani ƙyalli kike kina shining.
Ai kuwa wani sheki nake ƙawata in ban da abinki wallahi ke kin fiye zolaya wallahi ki kawa.
Babu zolaya a ciki, abin da ido na ya gane mini.
Ai wato mun yi ta jiranka har ma na fara gajiya nake gaya wa baby cewa zan fita in je gidan su Hajiya, idan kun zo sai ta yi min waya.
Wallahi kaman ka sani. Ka san mata sai a hankali, sannan kuma gaskiya ita nata ma daban ne.
To sai ne na zaci wasa kake yi.
Wallahi ni ne Hamza. Dole ce ta fito da ni na zo gidanka da sassafen nan.
Subhanallah, me ya faru? Gani ne jiya kuka bar gidan nan rimi rimi. Ko da ke ina zuwa. Ka san Amina da zan fito na ce mata bari in je in ga waye ke da sallama da ni. To hakika zan gaya mata in ce mata kai din ne dai da gaske saboda menene a ciki in kayi tsafta? Menene a ciki? Hmm?
To banda kai abin ka Hamza, kai da zaka ce haka, ni ba mijinta ba ne? Ai dole ta haƙuri da duk wani abin da nake aikatawa. Ko kuma kai haka matarka take maka? Ko kana so ka ce min kai ba ka yi wa Amina abin da ba ta so ne?
Mata kala-kala ne. Kowace da irin halinta. Akwai wacce za ta iya haƙuri da abin da kake yi. Akwai kuma wadda ba za ta iya ba. Sannan tsakanina da Amina ba wai ba ma saɓawa ba ne. Amma ni ba ƙazami ba ne saboda ba na ƙazanta. Ka gane ba kowace ba ce inda yau ina ƙazanta watakila in ta haɗa da irin laifukan da nake mata na yau da kullum 'yan ƙanana sai ta ji ba za ta iya zama da ni ba.
Wallahi Hamza ka ban mamaki. Ban taɓa tunanin abubuwan da zaka furta min ba kenan. Kar ka manta. Kusanci na da kai shine dalilin da yasa na kawo kuka na gurinka.
Salim, ba ƙin goyuwa da bayan ka nake ba, ƙin goyon bayan ƙarya nake yi. Amma kwantar da hankalinka, zan samu lokaci in zo ita har gida in ga ita Salma in ji menene matsalarta. Amma kafin nan, kai ƙoƙari kai ma ka canza halayenka.
Alaikum assalam.
Salim ne ya aiko ne ya ce in kawo miki.
To, mene a ledan?
Naman miya ne.
Sallama dai a gare ki, ban guri ki aje ni, zuciya ke ta faɗar ya san tunani za ta sara mini
Ah, Umar. A ba damuwa shikenan. Je ka kawai. To.
Wallahi ni na gaji da irin kazamtan kan nan. Wannan wani irin kazamta ne haka, eh? Haba, wannan wani irin kazamta ne? Shikenan baka da abin yi sai kazamta a cikin gidan nan, eh?
Salma, yanzu rashin mutuncin naki ya bar kaina ya dawo kan kayan sawa na. Shine kika kwaso kayan sawa na gaba ɗaya kika dinga watso min waje kamar na zama wani irin dan Allah ba ku mu samu ko?
Ai ni na gaji da wannan dattin naka. Kai shikenan idan kai ba za ka iya wanke kayanka ba, ba za ka haɗa su ka kai ma mai wanke wanke maka ba, ko kai idan ba za ka kai musu ba, kai ba za ka iya wanke su da kanka ba. Eh, ka bi ka dankare min kaya a cikin safe sai wari suke sun addabe ni idan na shiga ɗaki na in ji wani bum. Haba, na gaji.
Ba zan yi wankin ba. Na ce ba zan yi wankin ba. Tunda haka kika ce, ni na san maganin ki. Na san abin da zan yi. Aure zan ƙara.
Ka daɗe baka karo auren ba. Ga fili ga doki, ga gida, ka auro ta mana ka kawo ta sai me? A ni dai na san ranka ta kaf duniyan nan babu mace da za ta iya zaman aure da kai a cikin gidan nan idan ba ni ba. Ni dan ma kaga haƙuri nake da kai.
Matsa mu. Matsa na wuce.
In an kifa.
Maza na wuce.
In an kifa.
Ina ɗaga miki kafa saboda iyayenki ne fa. Amma in baccin haka wallahi zan miki dukan tsiya a nan gurin.